Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ina mai sake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirinmu na ra'ayoyin masu sauraro, wacce ni Aisha HK zan karanta a yanzu. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Mai ra'ayinmu ta farko ita ce Ayusha Muhammad Writer, inda take cewa, Masha Allah, Allah ya ƙara basira. To amin Ayusha, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan muka je kan ra'ayi na biyu kuma muna tare da Hadiza Judith Ibrahim Amadu, inda take cewa, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Jazakillahu khairan. Marhaban da sabon labarin da zai zo. To yar uwa Hadiza, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai ta ukunmu ita ce Ummu Tasnim, inda take cewa, Masha Allah, Allah ya ƙara basira, amin. Sannan sai ta ƙara da cewa, masu son kallon daɗin kowa ku danna link ɗin nan, sannan kar ku manta ku yi mana subscribe don Allah. To amin Ummu Tasnim, masu sauraro kun ji buƙatarta. Muna godiya da kasancewanki a tashar Ash Multimedia. Ahmed Ahmed kuwa shine ya zo mana na huɗu, inda yake cewa, Alhamdulillah, muna godiya. To mu Mala Ahmad mun gode. Sai kuma na biyar ɗinmu wanda sunansa ya fito a Helping You. Ya ce masha Allah, ko in ce ta ce masha Allah, ba mu sani ba mace ce ko namiji. Sannan sai ya ƙara da cewa godiya mai yawa, muna jiran mai daɗi haka. To insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu kawo muku mai daɗin kamar yadda kuka buƙata insha Allahu, mun gode. Sai abokiyar hirarmu ta shida mai suna Aisha ta Haruna Damagu, inda take cewa alhamdulillah, masha Allah, sanu da ƙoƙari anti Aisha, Allah ya saka da alkhairi. Ni ma dole na ajiye sakona domin a karanta nawa ra'ayin a na masu sauraro. Ta ƙara da cewa wannan labarin ya nuna duk lungun da kake a cikin duniyar nan, walau ƙauye ne ko birni, in Allah ya so, ko da maƙiya da mahassada, sai Allah ya ɗaukaka darajar taka, kamar yadda muka ji akan rayuwar Fina. Kamar yadda muka ji akan rayuwar Fina ta Marwan sarkin Mari. Ha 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 ha. Sannan inda na ji haushi a labarin shine inda Marwan ya yi ta marin Fina saboda ɓatar ɗansa Sadiq. Na ga dai ita ma ɗanta ne, ba fin son Sadiq ɗin ya kai ba. To muna fata zuwa wannan lokacin Aisha kin huce. Sannan sai ta ƙara da cewa da fatan maza masu saurin hannu za ku daina. Mace darajanta ya fi ƙarfin a ce ana kai hannu kanta. Sannan marubuciya Rahama na Lele, muna miki fatan alkhairi, Allah ya ƙara miki basira. Labari ya ƙayatar, muna fata anti Aisha za ta sake kawo mana wani labarin naki mai daɗi fiye da wannan. Sai a ƙarshe ta ce, can't wait for the next book. To masha Allah Aisha, muna godiya da wannan sako da kika ajiye mana insha Allah, kuma Rahama na san insha Allah ita ma za ta ga wannan sako naki. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mai sako na gaba ita ce Sadi Mari. Ban san ko na faɗi sunan daidai ba, a gafarce ni. Aina take cewa sai dai ban ji ƙarshen ƙawar tsohuwar matarsa ba, ta yi magana kamar tambaya ne. Daga nan kuwa a wurin reply sai Aisha Damagun ta bata amsa da, oh, ƙawarta Habiba? Ni ma ban ji ba. Amma an san dole ƙarshen irin wa'innan baya kyau, matuƙar ba su tuba sun kuma nemi yafiyar wa'inda suka zalunta ba. Ta ƙara da cewa ko a tonuwar asirinta ɗin ma da ya faru, ai na san ita da Maryam har abada ƙawancen su kam yanzu. Duk da Maryam ɗin ma 'yar butan malam kamar bata gama saduda ba ita ma. Amma a je a haka tunda rayuwar Fina ta inganta, can ta matse musu. To fa, a nan zan ce Aisha Damagun ta ari bakin marubuciya Rahama ta ci mata albasa. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mai sakonmu na ƙarshe mai suna Muhammad Kabiru yake cewa, Masha Allah, sanu da ƙoƙari, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka tashar Ash Multimedia. Well done. To alhamdulillah, muna godiya masu sauraro. Lalle ganin wannan kwamin naku ya ƙara ƙarfafa min gwiwa wajen sake kawo muku wani daɗaɗɗen labari wanda za mu fara kusa nan insha Allah. Zan sanar da sunan labarin zuwa gobe insha Allah. Na gode da kulawarku da lokacinku. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Fatan alkhairi a gare ku baki ɗaya masoya Ash Multimedia. Tashar Ash Multimedia na miƙa godiya a gare ku. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a gidajenmu da ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Allah ya ji kan iyayenmu, wayanda suke da rai Allah ya ƙara musu lafiya da tsawon rai mai amfani. Ga wayanda ba ku riga kun samu kun yi subscribing ba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan bayan kun danna subscribe A gefe za ku ga inda za ku danna ƙararrawa, wacce ita ce za ta ƙara ba ku daman ganin sababbin shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura insha Allahu. Sannan ku taya mu sharing a groups groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. To alhamdulillah, da wannan nake cewa mu haɗu a cikin sabon labarinmu insha Allahu. Ina fata kuma in labarin ya zo zai ƙayatar da masu sauraron mu insha Allahu. To alhamdulillah, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.